Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim, amma ba'd. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci, wannan rana ta 6 wato ga watan azumin Ramadana shekara ta 1441 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan uwa mai albarka, duk abin da kai a cikin wannan azumi yana da wato ninkin baninki na lada. To ga wata garaɓasa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana. Yanzu ka yi azumi kai kaɗai, kana da ladanka na azuminka da kai kai kaɗai. To yaya za ka yi ka samu ladan azumin mutum 100? Ko yaya za ka yi ka samu ladan azumin mutum 10 ko 20 ko 30 ko 50? Shine mafi sauƙi, ka tanadi ɗan dabinanka da ruwanka da ɗan abin da kake ganin za ka iya gwargwadon iko, ka kawo masallaci ko ka tsaya a ƙofar gida ko a ƙofar shagonka idan a shagonka kake buɗe baki. Duk wani wanda ya azumi sai ya zo ya yi buɗe baki da wannan abin da ka tanada ka bashi. Wannan ba ƙaramin falala ba ne. Idan mutum ya yi buɗe baki da abin da ka tanada, to kana da ladan azuminka, shi ma yana da ladan azumin shi, kuma kana da ladan adadin iya mutanen da ka ciyar a wannan wuni. Kenan idan magidanci ne mutum, idan kana da mutane guda 10 a cikin gidanka kuma dukkan suna azumi, ka je ka nemo abin da za su yi buɗe baki da shi ka ba su suka ci, to bayan ladan da kake da shi naka kuma kana da ladan nasu, ba tare da an tauye musu wato lada nasu ba. Don Allah maɗaukin sarki taskashi tana da faɗi, tana da yawa. Dan zai maka kyauta ba sai ya ebo ya tsakuro a wajen wannan ya harhaɗa sannan ya ba wannan ba. Saboda haka za ku ga cewa mutane masu hikima da dama suna tanadin dukiyansu su ajiye saboda Allah ya kai ta wajen watan azumi don su sai kayan abinci su raba wa maƙotansu, su raba wa 'yan uwansu, su raba wa waɗanda suke tare da su. Wasu kuma su dafa abincin su kawo masallatayya, a je a dinga raba wa waɗanda suke azumi don su ci su sha su samu ƙarfin yin ibada. Saboda haka kai ma karkace sai ka samu kuɗi fan taɓa sama kafin ka yi wannan, iya abin da Allah ya baka ka yi. Don haka falyunfik zu sa'atin min sa'atihi, duk wani wanda yake da yalwa ya ciyar da gwargwadon yalwashi. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, wanda Allah ya takaita mishi dukiyar shi bai da komai, to shi ma ya bayar da abin da yake so. Anan zamu da sa'aya, Allah ya ba mu ikon ciyarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.